Kuna can kuna bacci, Tinubu ya samo wata sabuwar hanyar cin zaɓen 2027 kuma babu ko a ciki. Zan yi bayani dalla-dalla. A daidai wannan lokaci Tinubu na sauya salon yadda ake siyasa a Najeriya domin dawowa kujerarsa ta shugaban ƙasa a shekarar 2027, kuma ya fara ne da jihar Rivers. Idan ba ku mance ba, a watannin baya dakatar da gwamnan jihar Rivers Fubara, yaron Wike, ya ɗora abokinsa. To a ran 18 ga watan Maris Tinubu ya haɗu da Fubaran a London, inda ya sauya mubaya'arsa daga yaron Wike zuwa mai mara masa baya. Wannan ba zaman daidaito aka yi ba. Sabon tsari ne da mataki mai zaman kansa da Tinubu na yin kafar ungulu da iyayen gidan 'yan siyasa masu tasiri da kuma jawo yaran nasu da ke riƙe da madafin iko da tagomashi zuwa mara masa baya da manufofinsa. Bar na sauke muku. Kun ga dama Wike ai shine uban gidan Fubara. To yanzu amfanin Wike a wajen Tinubu ya zo ƙarshe, ko in ce ya expire. An ci more ganga, za a yada koren. Fubara yanzu ya fi Wike amfani a wajen Tinubu saboda shine gwamnan jihar da ke riƙe da albarkatun man fetur, kuma take iya taimakawa PDP da kuɗaɗen da za ta yi kamfe da su a ƙoƙarin kada Tinubu a shekara ta 2027. Saboda haka idan har Fubara ya dawo bayan Tinubu, to hakan zai taka rawa wajen talauta PDP a zaɓe na 2027. Saboda haka yanzu Wike an yi waje da shi, Fubara shine na Tinubu. Kar ku manta dama wannan ya faru a baya fa da El Rufa'i, inda El Rufa'i ya taimaka mishi wajen cin zaɓe, musamman shawo kan 'yan arewa, da ya gama da shi kuma ya yi waje da shi. Menene laifin El Rufa'i da Wike? Saboda sun ƙi yin shiru, kuma Tinubu baya son haka. Abinda Tinubu yake so shine in dai har za ka yi mishi mubaya'a, to fa sai dai ka yi shiru, kar ka ce komai. Ya zama kana bin shi sau da kafa kamar tinkiya, saboda so yake a gan shi a matsayin shi kaɗai ne zaki a dajin Najeriya. A halin yanzu a cikin ruwan sanyi yake mamayar siyasa a kudancin Najeriya, South South, inda yake zuke 'yan siyasa na PDP na yankin suna komawa magoya bayan shi ba tare da kamfe ba. Obo da Okowa na Delta sun riga sun canza shekama sun koma APC baki ɗaya. Gwamnonin da suka koma bayan shi ba za a binciken irin badakalar kuɗi da suke yi ba, saboda zai ba su kariya, sannan kuma zai saka wa jihar su kuɗi. Dawowar Bayelsa da Akwa Ibom zuwa goyon bayan Tinubu zai rage wa PDP kuɗaɗen shiga wanda za su yi amfani da shi a shekara 2027. Wannan ba batun zaɓe ba ne, batun amfani da sauyi sheƙa ne na tarwatsa shugabancin PDP cikin ruwan sanyi. Saboda haka yanzu a fili yake Tinubu na amfani da cin amana da iko tattalin arziki da kuma tattaro 'yan siyasa domin su mara masa baya ba tare da sun canza sheka a jam'iyyarsu ba. Muna kallon abin da yanzu haka yake faruwa da Kwankwaso, kuma mun san cewa in dai har ya mu baya da shi, to zai amfani da shi ne, kuma nan gaba zai mishi sak yadda wa El Rufa'i da Wike, wato yayi waje da shi. Saboda haka za mu iya saka Kwankwaso a cikin layin jerin waɗanda yanzu haka Tinubu yake shirin cin more gangansu, nan gaba kuma ya yada koransu. Kullum ana cewa arewan farka, amma masu doka yanzu sun fara gyangyaɗi. Saboda haka hanyar da Tinubu zai ci zaɓe ba ta adadin ƙuri'un da za ku ɓata lokaci a cikin ranar ku jefa ba. Zai toshe 'yan adawa hanyoyin samun kuɗin kamfe ne, sannan ya tattaro duka masu ruwa da tsaki a siyasar yankunan ku su zama nasa, waɗanda suke da iko da jami'an tsaro da kuma jami'an zaɓe. Da idan aka rubuta sakamakon zaɓe, babu wanda zai ci wani abu sai ku, kuma dama ku ba ta ku ake ba, kuma ba abin da za ku iya yi a kai.